إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A barka saduwa a yau 5 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, shine kuma ya daidai da 6 ga watan Afrilu shekara ta 2022 miladiya. Tafsirinmu na wannan masallaci na Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan Tsauni a garin Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Muke fata Allah subhanahu wataala mu da gamdakatar da abin da muke karantawa. Jiya mun kwana kan aya ta 255, haka ne ko? A cikin wannan sura ta Suratul Baqara za mu tashi kuma kan aya ta 256 insha Allah ta'ala. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am. Kafin nan akwai tambayoyi guda biyu da suka zo, insha Allah ta'ala su za mu amsa gwargwada abin da Allah ta'ala hore muna kai, sai mu shiga kuma tafsirin wannan ayoyi da malai karanta mana. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ƙara malam lafiya. Amin, tare da kai kai ma Allah ƙara maka lafiya, dukkanin al'umma musulmi gaba ɗaya. Ya ce malam, na ji wani ɗaya daga cikin malaman bid'a yana cewa ya halatta a ce don Allah don manzan Allah, inda akwai inda menene wani inda kawai baya halatta shine wurin rantsuwa, amma har ya gama bayanansa bai kawo dalili ba ko da akan abin da yake faɗa ba, yake faɗa mutane ba. Don Allah malam ai mana ƙarin bayani akan wannan maganar, jazakumullahu khairan. Na farko, idan za a haɗa mutum da Allah, da shi kada yake haɗa shi, ba a haɗa mutum da Allah da annabi. Haɗa mutum da Allah da annabi wannan ba bai dace ba musulunci. Sai dai ka ce mutum don Allah ka yi min kaza. Idan har kana son ka ƙara da girmama annabi sallallahu alaihi wasallam ciki, to sai dai ka ce don Allah, don kuma son da kake ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ne, bauta ce. Ita kuma ibada ana tawassuli da ita. Ka ce Allah ina roƙonka dan karatu alƙur'ani da na yi, in ka karɓa Allah ka mun kaza. To haka shi ma zaka ce dan Allah, dan soyayya da kake yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kai idafar aikin zuwa ga bauta da kake yi. Mun fahimta? Ba laifi ba ne ka faɗi haka, amma in kace dan Allah dan annabi, to wannan baya halatta, saboda wanda ake bautawa shi kada yake ma wannan tsaye din. Ka ce dan wani, ma'ana dan Allah kai mun kaza, wannan wanda ake bauta shi kada zaka wannan. In kana so ka hada da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka hada da bauta da soyayya da ake masa dan Allah, dan kuma soyayyarka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da na sani, wallahu a'lam. Shi kuma wannan cewa ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahimakallahu ya Sheikh, wa yaghfir Allah laka wa ayyadaka Allah bi nasrihi, amin wa iyyaka yansuna Allah jami'an.
Bi nasrihi wa madadihi wa quwwatihi. Yace alayka minni su'alain. To ya ce su'al al-awwal, mal hukmu ar-rajul, ma hukmu ar-rajul? To shikenan dai muje. Ma hukmu ar-rajul allazi nama fi hadha ash-shahr thumma ra'a fi nawmihi ka'annahu yujami' thumma istayqaza wa ra'a maniyan aw ghayrahu, ma hukmu sawmu hadha ar-rajul? Yace su'al ath-thani, ma hukmu ar-rajul allazi ghasala fil ma'i مثل البحر وهو صائم؟ إلى اللقاء يا شيخ.
Akwai wata haɗuwa kenan.
To Allah saka mara alkhairi. Tambayoyin sun fito. Ina jin daɗi an ga rubuta tambaya da larabci, ko da kuskure ne aka yi ba matsala. An dai raya sunan larabcin.
Ƙwarai da gaske.
Tambayar ta farko cewa hukuncin mutumin da ya kwanta bacci a wannan wata, ma'ana da rana yake nufi kenan, sai mafarkin cewa kamar yana saduwa da iyali, yana tashi kuma sai ga mani ko wani abu a jikinsa, mai hukuncin azuminsa?
Bari ya gama, bari ya gama.
Idan ka yi mafarki ka tashi ka ga mani tare da kai, wannan ba komai, zuwa za ka kai wanka. Ai cikin bacci kace kai mako, ba a farke ka yi shi, tunda cikin bacci ne kaga kana saduwa da iyali, ai wannan ba gaskiya ba ne. A za su ahlam ne. Kayi mafarki an baka gwamnan garin nan, in ka farka gaskiya ne? Kayi mafarkin ka samu miliyan 100, in ka farka za ka gansu? Ka ga ba za ka gansu. Duka wannan shirme ne, ba wai gaskiya ba ce ka gani. To amma kuma tunda ka da ziyaratul hukum na fitar mani shine sai kai wanka, shikenan ba komai akan azumin ka nan. Allah ya aurar da kai, Allah ya aurar da kai, Allah ya aurar da kai. Da alama wannan jarababbe ne sosai. Allah ya bashi kuɗin aure. In kuma baka samu mata ba, ka zo akwai ta baiwa Allah zan baka insha Allah ta'ala. Sai ya ce na tambayar sabi kuma hukuncin mutumin da ya wanka a cikin ruwa, kamar yana da azumi sai shiga kamar kogi ya yi linka ya yi wanka a ciki. In dai ka iya ruwa, ka iya ruwa sosai, ka shiga kai wanka ba tare ka sha ruwa ba, to azumin ka nan. In baka iya ruwa ba, ka shiga cikin ruwa ka sha ruwa, azumin ka ya kare. Allah ta'ala zai ma hukuma kan wannan abin da kai. Amma idan ka iya ruwa ka shiga kai wanka ciki, to azumin ka nan. In ka iya ruwa ka shiga aka samu kuskure ka sha ruwa, shi ma azumin ka nan, sun da ba da gangan ka sha ruwan ba. Wallahu a'lam. Na'am. Menene haka?
Wai ya fi sound.
A haba jama'a.
Wai sound ɗin shi ya fi.
Sai ka ce wani baka ne. Bismillahir rahmanir rahim. قال الله تعالى: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله تعالى يتي لا إكراه في الدين، باب تيلستاوى أو شقاء الدين. قد تبين الرشد من الغي، حقيقة أم بيني كما أم بمبنش tsakanin shari'a da kuma bata. Faman yakfur bi taghut, duk wanda ya kafirce ma taghut, wa yu'min billahi, yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwati al wuthqa la infisama laha. Lalle haƙiƙa ya riko da igiya wadda ke mai ƙarfi, mai kwari kuma mai kabri, wadda babu abin da zai raba ta da gaskiya. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani ne ga abin da bayinsa suke aikatawa. Faɗin Allah ta'ala la ikraha fi din, Allah subhanahu wata'ala ce babu tilastawa a wajen shiga addini. Akwai bambanci tsakanin masu fasara cewa la ikraha fi din, babu tilas a cikin addini, ba haka ake nufi. Addini abin da Allah ta'ala ya wajabta tilas ne a yi shi, abin da Allah ta'ala bai ce ai ba, to wannan babu wanda zai wajabta maka. Amma ingantacciyar fasara wannan ayar shine la ikraha fi din, ba tilasta ma mutum wajen shiga addinin musulunci. An fahimta? Dalilin saukar wannan aya, malamai sun kawo dalilanta sau da yawa. Wasu daga ciki suka ce mutanen garin Madina waɗanda suka kasance ba su da addini, to sun ga Yahudawa sun zauna tare da su, irin su Banu Nadir Yahudawa ne a garin Madina, sai suka dinga sha'awar shiga addininsu saboda su ba su da takamaiman addini da za su bi. Yayin da Allah ta'ala turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yayi hijira daga Makka ya dawo Madina, sai ya zama ba su da zabi illa yanzu su shiga addinin musulunci. Sai suka fara gaya mutanen su, ku baro wancan addini, tilas dole a baro wancan addini na Yahudawa a dawo addinin musulunci. To sai Allah ta'ala ce a gaya musu la ikraha fi dini, ba tilastawa kowa wajen shiga addini, ku kyala kowa a karanta da shi ga kyakkyawan ɗabi'u na musulunci, ga yana iya shiga addini ba tare da tilastawa ba, ya shiga da kansa. Waɗansu malamai suka ce matan garin Madina akwai mutanen da idan suka haihu, irin wanda ake ce miqlat, mace ce miqlat ita ce wadda in ta haihu ‘ya'yan ba sa tsayawa sai su mutu, da ta haihu sai ‘ya'yan su mutu ba sa tsayawa. To irin wannan mata sai su yi alwashi da kuma bakance cewa idan suka samu ‘ya'ya a lokacin ba su da addini sai Yahudanci, saboda Yahudawa su ne suka zo Jaziratul Arab domin suna da labarin zuwan annabin ƙarshe zai samu ne a tsakanin dabinai na Jaziratul Arab. Su kuma suka ga babu inda dabino yake da yawa a duniya illa Jaziratul Arab, sai suka tare a wannan wajen da nufin cewa in Allah ta shiro annabin ƙarshe ya zama a cikinsu. To tasirin addininsu ya sa waɗannan mata sai ce suke ganin Yahudawa kamar suna kan addinin Allah. Don haka sai suka ce idan Allah ya ba su ‘ya'ya maza ko ‘ya'ya mata waɗanda suka tsaya ba su mutu ba, za su jingina su zuwa ga addinin na Yahudanci, kamar ba kan cike na suka yi. To sai Allah ta'ala kuma ya fara ba su ‘ya'ya, sai ‘ya'yan suka tsaya ba su mutu ba, sai suka jingina zuwa ga addinin Yahudu. To yayin da addinin Musulunci ya zo garin Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya baro Makka ya dawo Madina, sai suka fara cika alƙawali shiga addini, suna shiga addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda mutanen garin Madina a ɗan uwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren Amina, Amina bint Wahab mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yar Madina ce. Da haka sun ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amanna, sun yarda da shi, sun yarda da abin da ya zo musu da shi. Sai ya zama wancan bakance da suka yi na su dawo da 'ya'yansu zuwa ga addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su raba su da addinin Yahudanci, sai Allah ta'ala ya sauka musu da aya la ikraha fi din, babu tilastawa a wajen shiga addinin musulunci. Waɗansu malamai suka ce dalilin saukar wannan aya, akwai wani banasare da yake zuwa daga Sham, yana kawo mai yana sayarwa a Madina. Da haka lokacin da ya zo, sai ya zo da addinin Christianity, addini na Nasara, sai tallata ma wasu matasa guda biyu addinin Kiristanci, kuma suka yi da suka shiga. Da haka suka bi shi zuwa garinsu. Yayin da Allah ta'ala turo Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzanci, iyayensu suka kawo ƙara wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a gaya masa ya dawo mana da 'ya'yanmu zuwa ga addinin musulunci, su baro addinin Nasara su da addinin musulunci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu la ikraha fi din. Waɗannan maganganu guda uku da malamai suka kawo, magana ta biyu ta tafi shahara, ita tafi inganci a wajen malaman tafsiri, cewa an saukar da wannan aya dalilin waɗannan mata da suke ganin ƴaƴansu cewa sun yi alƙawalin barinsu a cikin addinin Yahudu, ga kuma addinin musulunci ya bayyana, da haka suka yi ribas suka dawo da ƴaƴansu zuwa ga addinin musulunci. Wannan kauli ya fi rinjaye wajen malaman tafsiri sama da dukkanin maganganu guda uku a cikin guda uku da muka faɗa, ta biyun ta fi inganci a kan ta farko. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ce mana la ikraha fi din, babu tilastawa a cikin addini. Al-Imam Fakhruddin Razi yana cewa wannan magana tana nuna mana addinin Allah baya buƙatar tilastawa. Addinin Allah ba dole ba ne, ma'ana ba wai da takobi ake ma ka shige shi ba, ba kuma da ƙarfi ake kama ka a danna ka cikin musulunci. Abinda musulunci yake yi, kyawawan ɗabi'u yake karantarwa waɗanda za su nuna ma mutum shiriya ya gane gaskiya ya bita.
Ba tare da an tilasta mai takobi ya shigo addinin musulunci. Domin da tilasta mai ya kai sai ya dinga zama yana yin addinin ba dan Allah ba, yana yin shi kuma babu lada, yana yi ne saboda dumi dole, bau'an wa karha. To Fakhruddin Razi yana kallon a shi musulunci ba alal ikrah ba ne, ba wai za a zo maka takobi yana ce dole sai ka shige shi ba. A karantarwa ce za ta sa musulmi wanda ba musulmi ba ya gane muhimmancin addini ya shige shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyawawan ɗabi'unsa suka sa da yawa wasu mutane suka musulunta suka shiga addininsa. Wasu sun musulunta saboda kyauta ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ya zo ya tarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiwon dabbobinsa, sai ya ce yanzu kai annabi ne kuma duka wannan naka ne, yanzu aka ce ka bayar za ka bayar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana so? Iya ganinsa dabbobi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kiwo. Sai cewa za a ba mu wannan dabbobin, ya ce baya so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗauki na baka. Ya ɗauki sanda ya kora su, ya taro nan, ya taro can, ya taro nan, ya taro nan, har ya isa zuwa garin su. Bai ga an dawo an ce mai kai mahaukacin ina ne ba, kaga mutum yana kiwon dabbobinsa shekara wa shekaru yana tarawa, ka zo kawai ka ce ya baka kuma ya baka. Kaga ba ɗabi'ar hankali ba ta da wannan. Da haka sai da ya je garinsu, ya kwana ɗaya, ya kwana biyu, bai ga an turo mai manzo cewa da wurin dabbobin nan ba. Sai tara jama'a garinsu ya ce musu kai jama'a, ku zo mu tafi wajen Muhammad mu karɓi addinin nan nasa, domin yana kyautar da baya tsoron talauci a bayanta. Duk gaba ɗaya garin suka ɗunguma suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka musulunta, kalma ta shahada manzo Allah ya ba su. Yanzu da wannan musuluncin nasu da dabbobin da suka kora zuwa garin su, wanne fi soyuwa ga zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Kaga musuluncin su ya fi soyuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da dukkan dabbobin da su kora su tafi da su. To kaga nan ba tilas ba ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musu, kyakkyawar ɗabi'a ya nuna musu. Haka kabilar Ashaj, kamar da Imam Muslim ya kawo hadisi a cikin sahihinsa, Abdullah bin Ashaj sun zo da jama'a su saboda kyawawan ɗabi'u suka gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yadda za su musulunta. Ko da suka zo, si Abdullah bin Ashaj sai ya koma gefe, ya ga sun yi budu-budu da ƙura, ya yi wanka, ya sanya kayansa sababbi. Sannan duk jama'a su kuma sun shigo, shi yana gefe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallon sa. Sai da ya gama sai ya shigo masallaci, ya zo zauna gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa inna fika la khaslatan yuhibbuhum Allah wa rasuluhu. Lalle kai kana ɗabi'u guda biyu, Allah da manzon suna son su, alhilmu wal ana, haƙuri da kuma bin abubuwa a sannu a sannu. Ya zo ya bi abubuwa daki daki, sa'annan ya zo kimtsa, ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To gabanin su karɓi addinin musulunci. Haka wani ɗan kokuwa da yake jin cewa ya fi kowa ƙwarewa da kokuwa da dambe a zamanin jahiliya, ya ji labarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce to ayin dai gaskiya ne wannan addinin, shi zai je ya sanya a kokuwa sani da ɗan tauransa, idan an kare shi ya yi da shiga wannan addinin, in ko ba kare shi ba za a biyo shi inda ya fito. To shi saboda ya san gwanin kokuwa ne, yana zuwa sai ya ce masahabbai bismillah, ya ɗaure kunkuminsa ya ce duk wanda ya shirya ga ɗan akuya na, sa'an nan kuma ni duk wanda ya kare ni na da zan shiga addinin. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce masahabbai kada wanda ya tashi ku ƙyale ni shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tashi ce bismillah, aka ja daga, kafin ka ce kyafta idan ne bismillah, manzo Allah daga shi kasa ya buga tape a kasa, sai ce ai mamaya ta kai ban shirya ba, saboda shi dan kokuwa dan dambe ne a jahiliya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kimtsa ka shirya, in ka shirya ka ce ka shirya. Sai da ya sake yin wani abu haka haka, ya dinga yin haka haka, yana ja da baya baya, ya zo ya ce bismillah a kabra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce bismillah, daga shi buga shi a kasa tape, ya ce har yanzu ma mamaya ta aka. Ya ce shi ka shirya, ce bari in ƙara kimtsawa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale shi, sai da ya sake kimtsawa, yayi wani zagaye zagayen da wani bori borinsa duka, da wani barazanarsa da wani kurjinsa da tada jijiyoyin wuya, ya ce bismillah. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya sake kamo shi tukune, sake daga shi sama, ya nuna masa ma'ushi, sannan ya kiba shi a ƙasa. Sai ji to kuma yanzu abin kunyin yayi yawa. Ɗaya na ce ban shirya ba, biyu na ce ban shirya ba, uku na ce kuma ban shirya ba, ai abin kunya sai mun yawa, sai a rawaito ni kuma a matsayin makareci. Sai ce faɗa min yadda ake shiga addininka. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce mai cewa ki ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yace to na yi na shiga addinin, kuma ga dan taure da ne alƙawari shi ma na miƙa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za mu ci ribar addinin ka ba ko mu ci ribar dan taurin ka ba. Shi addini mun karɓa, dan taure kuma mun bar maka yanka. Saboda musulunci ba kuɗi yake nema, musulunci kyakkyawar ɗabi'a yake nuna. To al-Imam Fakhruddin Razi yana ganin musulunci a karanta da shi kyakkyawar ɗabi'u ne, a karanta da shi kyakkyawar mu'amala, sai a shiga. Ku duba ba ƙauyen da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ji labarin kana ba da sadaka, a bani, tunda ba dukiyar iyayenka bace. Haka ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mummunan magana, iyazan billah. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya shaƙe wuyan manzo Allah. Anas ya ce ina kallon shatin wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi guru saboda wannan makurewa da wannan bakawai ya masa. Nabi sallallahu alaihi wasallam kaga ga ƙauyenci, ga kafirci, ga gidaranci, ga jahilci, ba abin da ba zai faru, ga kuma talauci. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sakanni sakanni sakanni, sannan ya saki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku auna masa. Sai da aka auna mai, aka auna mai, aka auna mai, ya ɗauka zai tafi, sai manzo Allah sai ce to dakata, ita dukiya haƙƙi ne Allah ta'ala ce a baku, an baka. Shaƙe wuya kuma kaga ba haƙƙin kowa ba ne, nawa ne, sai ka tsaya in rama. Sai ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai annabi ne da baka rama mugunta da mugunta, kana sakan yamu wanda ma muka mugunta ni da alkhairi. Manzo Allah sai ya ce ka fahimci haka? Yace ai na fahimci haka. To tafi, an yafe maka. Sai kuma kunya ta kama shi, ya ga wannan mutumin da yake da zaratan sahabbai a gabansa, da in ɗanye yake su cinye ni, wallahi za su cinye ɗanye, kuma ya ƙyale ni bai ce musu komi ba. Ta yi kuma abin kunya ni ma sai mun yau. Shi balarabe yana da tsoron abin kunya, shi ma ya dace shin faɗa mai inda ake shiga addininka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa shiga addininsa. Kaga babu tilasta mu kowa wajen shiga addini. Akwai kissar da bata inganta ba, amma za mu kawo ta saboda kyawunta a sifarta da ƙarfafawa ga magana, amma ba ta inganci kwata-kwata a cikin hadisi. Malaman tarihi na kawo ta, amma mu ɓangaren hadisi ba mai daidaita cewa wata mata tsohuwa ce tana haɗa itacenta da kaya da ta samo da yawa a daji. Nabi sallallahu alaihi wasallam zo wucewa kusa da ita, sai ya tausaya mata saboda tsohuwa ce, sai ya karɓi kayan ta ya daure mata, sai da ya daga kayan ta yi kamar zai daura mata, sai manzo Allah sai daura kansa, sai ce tsohuwa mu je. Ta ce yaro kawo, ya ce a kere mu je tsohuwa. So kama hanya tire tire har gidanta, tana ɗanna Allah shi maka albarka, Allah shi maka albarka, yana amin. Har sai da aka je gidanta sannan ya sauke mata kayanta. Ya juya sallallahu alaihi wasallam zai fita, ta ce mai ɗannan dawo. Da ya dawo ta ce to abin da kai mu Allah shi maka albarka, ya ce amin. Sai ta ce mashi ina so maka wata wasiya. Akwai wani yaro yana nan a cikin garin Makka, ya bayyana da sabon addini, sunansa Muhammadu. Yana ne yana kiran mutane zuwa ga wani abu, yana raba mutane da iyaye da kakanni. To ka shaidinka da bin wannan yaron, ba kai ba shi, saboda yana raba mutane da iyayensu, yana raba mutane da abin da suka saba bautawa. Nabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata iya, tace na mace ai ni ne Muhammadu din. Tace kai ne Muhammadu? Yace ni ne Muhammadu. Ai wannan abin da ke gana maki yana kira ne, yana daga cikin abin da yake kiran mutane zuwa gare shi, nagarta da kyautatawa da tausaya ma dattijai da hana mutane bin abin da Allah ta'ala baya so da kaza da kaza. Yayi mata da'awa tace to ya ake shiga addinin ka? Sai ya ga mata ashhadu an la ilaha illallah ki faɗi, ta karɓa ta shiga. Isar bata inganta ba, amma bi jamaliha bi manzariha kun gani kamar tana da kyau ko? To karɓe ta haka. Akwai boka a zamanin jahiliya wanda duk abin da ya gawurta in aka gaya mai in ya je to in ya yi tsafi to abin nan ko sai ya samu, saboda khabirin tsafi ya kware wajen tsafi. Da aka ya je yawon duniya sa na tsafi, kafin ya dawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana garin Makka. Ko da ya dawo sai aka ba shi labarin cewa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana da sabon addini. Ana ganin cewa ai aljanu sun shafe shi, ana ganin ya haukace, ana ganin kaza. Suka dinga faɗi innal ladzina zula alaihi zikra innahu lamajnun, nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Allah ya kore masa wannan abu. Da haka ya ce in dai abin da kuke faɗi gaskiya ne, tunda abokina ne, kafin ya ce shi annabi ne, to mu je mai ruqiya, ana in je mai falasim irin wannan surkullin duk aljanin da ya kama annabi Sallallahu alaihi wasallam in ya ji ya karanta mai na ba sai ya fita bashi. Lokacin da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi borinsa, yayi tsalle-tsallensa, yayi jima, ya faɗo, yayi wannan, yayi wannan, duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallon sa. Sai da ya gama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka saurari bayani na? Sai ce me zai hana? Nabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Sai ce dakata, dakata, dakata. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi, yayi rantsuwa in ta jahiliya, ya ce wannan abin da ka faɗi babu wani aljani a bayan ƙasa da yake magana wanda ban san me yake faɗi ba, wani surkulli ko tsafi ko maita ko bori ko bokanci da za a yi ya ɓace mini ban san me aka faɗi ba, amma wannan abin da ka faɗi wallahi ba tsafi ba ne, ba bori ba ne, ba bokanci ba ne, ba sihiri ba ne. Na yadda wannan magana in ba daga Allah ba ne babu wanda zai faɗi wannan magana. Nan take ka musulunci ya musulunta. Kaga babu wanda aka tilastawa cewa sai ka shiga musulunci. To la ikraha fi din, ba a tilastawa kowa cewa zo ka shiga addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karantar da kai za a yi, kaga kyakkyawan ɗabi'a da haƙuri da tausayi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai ga mutum ya karɓi addini ya shi. Kun fahimta? To sai Allah ta'ala ce qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Lalle haƙiƙa shari'a ta bayyana daga ƙarya da ɓata. Shari'a daban take da ɓata, ba sa haɗuwa. Allah ta'ala ya sanya abubuwa guda biyu ne, imma shari'a imma kuma mai ɓata. Allah ya gaya mana cewa fama za ba'da al-haqqi illa ad-dalal, fama za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Daga gaskiya ba abin da ke tare kishe ta sai me? Sai ɓata. Wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Ko mu ne akan shari'a kuma ku ne akan me? Bata. Da haka babu wani abu na tsakiya, ba wani abu sunansa neutral. Balle ka samu munafikan musulmai makwaɗaita waɗanda ba Allah ba ne a gabansu, su yi amfani da damar da Allah ya ba su, su yi amfani da kuɗin da Allah ya ba su, ko mukamin da Allah ya ba su, suna kira zuwa ga sassabta ma kafirci. Duk wanda ya sassabta ma kafirci kafiri ne, duk wanda ya sassabta ma musulmi musulmi ne. Su Allah ta'ala dinga bayanin sifofi waɗannan mutane guda ba wani abu na uku. A ce kai musulmi sassabta musuluncinka, kai kafiri sassabta kafircinka, ku zo ku haɗu a tsakiya. Duk wanda ya tsakiya munafiki ne, kafiri ne. Ko kai musulunci ko kai kafirci. Qad tabayyana rushdu min al-ghayy. An bayyana da shari'a daga bata, an bayyana da bata daga shari'a, kowanne zaman kansa yake. Ba wani magana interface dialogue, mu bar abin da muke faɗi cewa ku kafirai ne, ku kuma ku daina kyamar mu zo mu haɗu. La, abin da Allah ya daɗe shi shine a bayyana maka mahasin da musulunci. Musulunci baya daga cikin tsarinsa na ka ɗauki takobi ko ka ɗauki mashi ko ka ɗauki makami kawai ka faɗa ba kafiri ka je ka yaƙe shi. Musulunci bai da wannan ba. Duk ƙur'ani kuma babu inda kaji Allah ta'ala ce ku yaƙi kafirai, ba dalili, babu wannan ƙur'ani. Da haka ba mu da buƙatuwar wai sai mun je ma ta kare kanmu akan cewa mu ba extremism muke tafiya kansa, addini mu ba dan zafin kai ba ne, addini mu ba wuce gwan iri ke, babu da wannan addini. Duk wanda ya muna wannan fahimta to bai fahimci addinin musulunci. Addinin musulunci yana da matakai guda uku da ce a tafi a kansu. Mataki na farko, a kira ku zuwa ga shiriyar Allah, a yi muku da'awa ku musulunta, a ce ku zo ku shiga musulunci. Shi ne abin da manzo Allah sallallahu ya bi. Duk wanda ya rubuta mata takarda wannan matakin ya fara bi. Yace ya Hiraqal azimin Rum, aslim taslim, ka musulunta sai ka kuɓuta. Ma'ana ka zo ka musulunta. Dukkan wanda manzo Allah sai rubuta musu takarda, kiran su yayi zuwa ga shari'a cewa ku zo, sai ya rubuta musu faɗin Allah ta'ala cewa da mu da ku duka ai bayi ne na Allah, amma shari'a kuma tana kan abin da muke tafiya kanta. Ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in Bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. Shine matakin farko. Da haka wanda suke karanta musulunci bai bai da baya da baya su ne suke ba mu matsala, musamman wanda suka karanta Islamic studies, wanda ba su gane addini ba. Sun je sun karanta Islamic studies, sun karanta addini a manhaji irin na kafirai, irin na orientalist mustashriqun. Su suka dinga syllabus din yadda suke so ku karanta addini. Sai a zo a yi identifying jihadi a matsayin wani abu na ta'addanci, wani abu na zubar da jini, da wannan ake kallon jihadi, wanda ba shine surar jihadi. Abinda ake nuna muku, da ka samu kafiri yanzu ku yi muƙabala da shi, sai fara cewa ku addinin ku yana kira zuwa ga jihadi. Qatilul lazina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq min sai ta kama kan ayoyin. Su ne matakin ƙarshe ba gidaje, ba su ne matakin farko ba. Matakin farko ba wanda manzala sai da ɗauki makami kawai ya fara mai da yaƙi. Matakin farko shine da'awa, kiran mutane zuwa ga su musulunta. Idan an kira su suka ƙi musulunta, to za a ce to ku zauna mu zama kafaran amana da ba za ku yaƙe mu ba, ba za ku taimaka a yaƙe mu ba, ba wannan tsakaninmu da ku. Sannan kuma za ku biya jizya, hatta yu'ti al-jizyata an yadin wa hum saghirun. Za ku biya jizya saboda ƙasar ba ta ku bace, ta Allah ce, kuma mu ne khalifofin Allah a bayan ƙasa. To ku bi mu, sannan ku biya jizya. To in kuka yi wannan shi ke na ba ruwanmu da ku. Amma duk da muka ga hannunku a wajen yaƙar mu, ko muka ga hannunku a wajen taimaka wajen yaƙar mu, to kashin ku ya bushe. A haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi mutanen garin Makka. Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam jahilul kufar wal munafiqin wa ghuluz alaihim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Allah ya kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa ka yaƙe su ne bayan me sun karya alƙawari. Karanta zo ta tauba ta bayyana maka wannan. Duk inda ake magana yaƙi a Qur'ani za ga bayan an saba alƙawari ne. Min ba'di ma nakasu aymanahum, bayan sun warware alƙawarin da suka yi ne, ba da me ba da taukidiya, bayan kun tabbatar da alƙawarin, to sannan kuma sai yaƙe su. Ko mu muka saba muku alƙawari ba za ku ƙyale mu ba. To balle ku da kuke kan bata. Wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Ɗaya daga cikin mu dole a tabbatar da cewa shine akan gaskiya, ɗaya ne akan kuskure. Amma ba magana wai da mu da ku lalabe muke. Duk wanda ka ji a cewa da mu da Kirista da mu da Yahudu lalabe muke, munafiki ne. Mu ba lalabe muke, wallahi mu tabbas muke tafiya kai. Wallahi tabbas muke kai. Muna ihdinas siratal mustaqim, wallahi ba zai zama aikin banza. Sau 17 akalla muke faɗin wannan a rana. Sau 17 mu faɗa sau biyu da asuba, mu faɗa sau huɗu da azhar, mu faɗa sau huɗu da la'asar, sau 10 kenan. Mu faɗi sau uku da magariba, mu faɗi sau huɗu da isha'i, sau 17. Ba za mu dinga yin addu'a sau 17 ba kuma Allah ya bari ta tafi a banza ba. Kai dai da kake lalabe, kake karɓar kuɗin NGOs, ka zo kai mana wannan, kai mana wannan, to kai ne fa kake da matsala, mu ba matsala gare mu ba. Domin kai ne matsala mu a wajenmu. Duk wani interface a haɗu a yi wani wahadatul adiyan, yana nan yunkuri ne da ake ta ƙoƙarin ana ta kashe maƙudan kuɗi a kansa. A ƙasashen Laraba ana kashe maƙudan kuɗi. A Dubai kwanan da aka yi wani mu'tamar conference, international conference na haɗa addinan nan guda uku, saboda shekara 30 ana ta wannan ƙoƙarin. Masihiyya a ce wai wani abu wai taslis, Islami, masihi, Yahudi, musulun musulun, kirista kirista, Yahudi Yahudi. Billahi lazi duk wanda ya taba ka wani tsarin wuta yi. Wallahi ka tsaya kawai akan addini. Musulunci shine addini, ba a raba kafa. Duk wanda ya raba kafa to in aka zo ta kansa wallahi kashe shi zai, saboda riddaci ba musulunci ba ne abin da kake. Wannan abin sunansa ridda. Allah ya tsare mana imanin mu. Faman yakfur bi taghut, Allah ta'ala ce duk wanda ya kafirce ma taghut wa yu'min billahi, yayi imani da Allah ta'ala, to wannan mai wannan ɗabi'ar faqad istamsaka bil urwati al wusqa, to lalle hakika yayi riko da igiya mai ƙarfi, ita ce musulunci. Lan fisama laha, ba wanda zai raba shi da Allah. In dai kai riko da wannan igiya ta musulunci, to babu abin da zai raba ka da Allah.
Amma idan ka fara wancan biye-biyen, kana wannan kame-kamen, bican bican bican, to yanzu a raba ka da addininka. To wanda kuma yi wannan, hakika ya kafirta ga abin da Allah subhanahu wataala ya saukar mu annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Wallahu samiyun alim. Allah mai ji ne kuma masani ne duk abin da bayi suke aikatawa. Don haka yan uwa musulmi, ku yi riko da addinin ku wanda Allah ta'ala ya turo manzansa sallallahu alaihi wasallam a kansa. Sai Allah ta'ala bayan ya gama wannan ayar sai ya ci gaba da daure maka hukunci dan ya zama ya fitar ma kowa da hanzarinsa, kar ka zo ka ce ai baka sani ba. Allah ta'ala ce Allahu waliyul ladzina amanu. Allah shine majibincin lamarin waɗannan da suka yi imani. Yukhrijuhum minaz zulumati ila an-nuri. Allah shi yake fitar da su daga duhwai na kafirci da zalunci zuwa ga haske na imani guda ɗaya. Wallazina kafaru, su kuma wannan wanda suka kafirce ma Allah din suka dinga wannan biye-biyen, awliya'uhum at-taghut, majibinta lamarin su su ne wannan dagut din. Yukhrijunahum minan nuri, suna fitar da su daga haske guda ɗaya na musulunci, ila zulumati, zuwa ga bata, dufai na bata. Ulaika ashabun nari, waɗancananka su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, suna masu dawama a cikin wannan wuta ɗin. Allah ta'ala ya haɗa wannan aya da wadda ta gabace ta domin ya gaya maka maganar iri ɗaya ce. Can Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce muna qad tabayyana rushd min al-ghayy, an bambanta tsakanin shari'a da kuma bata. Sannan ya ce maka faman yakfur bi tagut, kaga wanda ya kafirce ma tagut shine waye? Shine mumini. Shi yasa Allah ya ce wa yu'min billahi, ya kafirce ma tagutu ya yi imani da Allah. Nan kuma sai Allah ta'ala ya fito ma da shi karara ya ce Allahu waliyul ladzina amanu. Waɗancan allazina yu'minuna billahi suka yi imani da Allah, to su ne Allah ta'ala ce Allahu, lalle haƙiƙa Allah ya yi amfani da kalmar da ba mai ita sai shi, wadda muka yi bayani jiya da shekaran jiya. Allahu, Allah ɗin nan waliyul ladzina amanu shine majibincin lamarin wanda suka yi imani da shi. Yukhrijuhum minaz zulumati ila nuri. Hanyoyin bata yawa gare su, amma shari'a guda ɗaya ce. Ko ba ku gane ba? Idan musulmi ya tashi daga nan Najeriya ya tafi Ingila, abin da musulmin Najeriya ke shine abin da musulmin Ingila ke. In ka tashi daga nan Najeriya ka tafi Saudiya, harasa Allah, Allah ya tsare mana ita, abin da musulmin Saudiya ke shi kake yi. Ko kuna da bambanci? Ba bambanci. Shi yasa ɗan bidiya da ya je Ka'aba ya ji Sudais ya tashi ranar Juma'a zai ba da sallah, ana gama kiran sallah Sudais ya tashi sai ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Sai ce kai, kaga yin izalan nan sai da suka zo suka bata waɗannan mutane, sai da suka zo ne suka bata waɗannan. Saboda shi a Najeriya da ya ji dan izala zai wa'azi, me yake cewa? Innal hamdalillah. Ya ji su dai sai na innal hamdalillah, ko bai taba ganin su ba, bai taba zuwa Makka bai ce kaga bala'in yan izala hannan sai da suka zo suka bata. Bai san can ne asali ba, daga can alhamdulillah ta gangaro. To shari'a da inda kaji iri ɗaya ce, amma bata in kai ɗan iskan Najeriya ne, in ka je Niger sai ga yin iskan da suka fi ka, da ka je Ingila sai ga yin iskan Ingila sun fi ka. In kai nan taka maka yawo da sarka da kare kana zuwa yawan farauta, can in ka je sai gama tsirara ma yake tafiya, ga yin iskan da suka fi ka zama shagu. Sai ka ce tab, ashe mu yan ƙauye ne ke. In duk shegantakarka duk duniya in ka je sai ka ga wanda suka fi ka shegantaka. Da haka ita bata yawa gare ta. Bata yau in ka toshe wannan, gobe sabuwa za a gani. In kuka toshe wannan, sabuwa za ku gani. Amma babu wata shari'a ta addini za ku ce a tsawon rayuwar ku ba ku santa ba, ko kuma babu ita littafin addini. Da haka yanzu kuna buƙatar a sake karanta, babu wannan a cikin addinin musulunci. Shari'a guda ɗaya ce. Shi yasa Allah ta'ala mai da ta mufradi a nan, ya ce Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati. Waliyan Allah, Allah na hana su saba mai ta hanyar da aka fito da sabo daban-daban, ilan nuri, zuwa ga wannan shari'a guda ɗaya tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ila yawmil qiyamah, ita kadai ce. Ba saɓani akan shari'a. In kaga mutane sun saba, to suna cikin ayoyin da muka karanta shekaran jiya, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana gare su sai suka yi saɓani a tsakaninsu, walakin ikhtalafu, sai suka dinga sabawa. To amma idan kuna kan gaskiya guda ɗaya, da inda kuka ja ka ita zai ga ta kwanta ma a zuciyarka, ka natsu da ita, sai dai ka ƙi gaskiyar, amma wallahi da ka ji ta zuciyarka san gaskiya ce.
Sai dai shegantaka ta hana ka kin karɓar ta, amma gaskiya guda ɗaya ce. Ana faɗin ta zaka ji ka samu nutsuwa da ta a ranka. Shi ko laifi ana yin shi zaka dinga jin ƙaiƙayi a cikin ranka. Al-ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattala alaihi nas, kana jin yana ma ƙaiƙayi a cikin zuciyarka, kuma baka so ba mutane su kana aikata shi. Wannan shi ake ce laifi. To da ita shari'a guda ɗaya ce. Allah shine majibincin waɗannan masu imani, shi yake fitar da su daga duhu na ɓata iri daban-daban. Kaga wani musulmi yanzu ya lalace ya koma wai shi mulhidi ne, atheist, ba da addini. Yana ganin kayi sallah bata makanka lokaci kake, in kayi sallah shirme kake, in kayi kaza bata. Shekaran jiya ka turo mu wani yaro, wai yana gaya makan wasu ki daina hada alqur'ani, bata makanki lokaci kake, ki daina sallah, ki daina zuwa islamiyya. Shi tuni ya daina sallah. Can kwanakin bayana da ina tattauna da shi sai ki ce mu ai da dai ka san science malam, da sai ka gane cewa abubuwan suna buƙata tattauna. Na ce kai aji na kake? Sai ce level 2 yake a university. Na ce ni kake gaya ma na san science? Ka rubuta suna na internet, in ka rubuta za ga articles ina kan science za su bayyana gare ka. Ni authority ne, kai ba authority ne. Kai za ki koya ma, ni za ka gaya ma science? Abinda ban gane ba science, kai za ka gaya ma na gane shi. Ka rubuta suna na gani, za ka gan shi ɓaro-ɓaro, science articles ina za su fito maka. Duniya suna amfana da shi. Ni za ka kalla ka ma labarin science? Ba irin wannan karamba na Abu Jabbar ya mun ba, cewa ban san science ba, ni hadisi na sani. Nace ni za ka kalla ka ce ban san science akan kifi? Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗi magana ka ce ƙarya ce, an kama ka ce ban san science ba. Shi science wani tashi hankali ne, ilimi ne, in ka san shi ka san shi, alimahu man alimahu wa jahiluhu man jahiluhu, shi kenan. Science kuma canzawa yake, addini musulunci ne baya canzawa. Shi yasa malaman tafsiri suka ce kuskure ne ka dinga ɗauko wai abubuwa na hawadis na science kana nemo ayoyin alƙur'ani suna bakin ɗinsu, ba zai yi ba, saboda wancan abubuwan za su canza. Shi kuma ƙur'ani baya canza, baya canza. Ka yi research ka ce wai gashi an samu wata aya tana bakin ɗinsa, saboda me? Shi zai prove ɗin wannan science? Shi ƙur'ani constant ne, science kuma is dynamic, is dynamic, is subject to change, zai canza ko da yaushe. Research ne, in ka yi literature ka ta nuna cewa kaza da aka yi a baya kuskure ne, yanzu ga daidai ka samu finding ɗinka su suke tabbatar da accuracy na research ɗinka. So ba daidai ba ne ka dinga nemo wani abu wai a wajen turawa da shi zaka zo ka burge musulmai. A mu da ka zo ka zai mu kalle ka mu ce to kuma sai me? Shi yasa wani ba gidaje irin masu wani tunanin gidadawan ya zo samu wani malami yana ta karatun addini, ya ce ku duniyar sama mutane suna ta karatu sun waye sun tafi duniyar sama, kai kana nan kana karanta maganganun sun fi shekara 1000 a bayan kasa. Ya ce to ai su wancan karanta abin da ke karatu suka je sama, mu ko muna karanta abin da mai saman yake faɗi da mu da kowa kan tabbas kenan. So kada wani ɗan boko ya zo burge ka, mu boko ba burge mu yake yi ba, addini shi ke burge mu. Shi yasa wani mutum da ɗansa ya yi primary, ya yi secondary, ya yi degree, ya yi masters, ya yi PhD, ya zama lecturer, yana samun kuɗi yana kula da su. Ran da ya mutu sai aka ɗauko takardun gaba ɗaya aka masa, ga takardun ɗanka. Sai fara cizon yatsa, ɗansa bai haddace alƙur'ani ba, ga takardun da kuma ɗan yake nemo abinci a kawo gida ana ci, yanzu ga takardun kuma ƙannansa ba mai amfani da su. Ba haka ba ne? Duk karatun da muka yi na boko yanzu tun daga primary har zuwa PhD, mai amfani shi ka mutu? Ilimin da ka bari shi zai amfani, amma takardun ba wanda za su yi amfani. Ya ce kaga da ƙur'ani na koya mai, da yanzu yana kabari ƙur'ani ya zama abokin hirarsa, amma ya ban mun tarin takardu na banza da biyan da ba za su yi amfani. Allah shirye da mu. To sai Allah ta'ala ce wallazina kafaru, su kafiran nan da kuke gani, awliya'uhum at-taghut, majibin lamarin su ne shedanu. At-taghut baya nufin shedan kawai, baya nufin kuma aljani. At-taghut kamar yadda malaman tafsiri suka ce yana nufin duk wanda aka bi wanda ba Allah. Shugaba ne yasa kuna bin abin da yake saban Allah, to ya zama tagutu gare ku. To duk wanda yake bin karantarwa wani ba Allah da manzo ba, to waɗannan su ne masu jibinta lamarinsu. Allah ya yi baran-baran da su. Sai Allah ce ula'ika ashabun nari, da waɗanda suke jibinta lamarin naku, da ku da aka jibinta lamarin naku, ashabun nari, ku ne ma'abuta wuta, hum fiha khaliduna. Allah ta'ala ce kuma waɗannan Tabbas suna dawoma a cikin wuta. Allah ka tsare mu da shiga wuta, balle ma mu dawoma a cikin ta. Mu je gaba.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
To kuma kwai da za mu yi fasara su kuwa? Eh? Ko da mai abin da ya sauka?
Abin da ya sauka.
Saura minti na 5?
5.
To mu je. Allah ta'ala ce mu karanta su sai in yaso ko da fashin bakin ne gaba ɗaya sai mu sake a gobe kenan ko? Alam tar ila allazi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulka. Allah ta'ala ce shin ba gani ba ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, baka tunani akan abin da Allah ta'ala ke mai ilhama sa a cikin zuciyarka na me allazi hajja Ibrahima fi rabbih, wannan da ya dinga jayayya da Ibrahim, suka dinga mujadala da annabi Ibrahima dangane ga lamarin haƙiƙanin Ubangiji. An atahu Allahul mulka. Me yasa ya haka? Saboda kadai Allah ta'ala ba shi mulki. Iz qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi wa yumiit. Jayayyar ta ta kasance Annabi Ibrahim ya ce to shi Ubangiji na shine wanda yake rayarwa kuma yake kashewa. Qala ana uhyi wa umitu. Yace to ai ni ma ina kashewa kuma ina rayawa. Qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafar. Sai Ibrahim ya ce masa Ubangiji na yana zuwa da rana daga gabas ta faɗi yamma, kai in ka cika kai ma Allah ne, kai ma ka fito da rana daga yamma ta zo gabas mu gani. Fa buhita allazi kafar, nan da nan kawai shike ne rikice dimauce saboda an kada shi a muqabala. Wallahu la yahdi alqawma zalimina. Allah ta'ala baya shirye da mutanen suka zance azzalimai. Allah ta'ala ya ce aukan lazi marra ala qaryati, ko kuma misalin wanda ya wuce a wata alƙarya, wa hiya khawiyatun ala urushiha, bayan wannan gari ya ruguje ya rushe gaba ɗaya, duk gidaje gaba ɗaya sun rushe sun faɗi ƙasa. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ya ce ta ya za yi Allah ta'ala ya tare wannan mutane da suke wannan gari bayan mutuwarsu? Fa amatahu Allahu mi'ata amin, dan Allah na so ya tabbata mai da yaya al'amarin yake, sai Allah ya karɓi rayuwarsa ya kashe shi tsawon shekara 100. Summa ba'asahu, sai Allah ta'ala ya tashe shi ya raya shi. Qala kam labista, Allah ce to yini nawa kai a nan kana bacci? Qala yawman aw ba'd, qala labistu yawman aw ba'd yawm, ya ce yau kwana na ɗaya ko ma dai wani ɓangare daga cikin yini kawai na yi, ban ma kwana ba. Allah ta'ala ce qala bal labista mi'ata amin, ya ce shekarar 100 a nan kana bacci baka sani ba. Fanzur ila ta'amika, duba zuwa ga abincinka, wa sharabika, da kuma abin shanka, Lam yatasanna, ba su canza ba. Wanzur ila himarika, yi duba zuwa ga inda jakinka yake. Wali naj'alaka ayatan linnas, za mu sanya ka zama aya ga mutane. Wanzur ila al'izami, kai duba zuwa ga kasusuwan wannan jakin da suka radadage suka lalace gaba ɗaya. Kaifa nunshizuha, ta yaya za mu lulluɓe su da wannan nama din, ta yaya za mu fito da su, mu tsaye da su tsaya tsaye. Summa nunshizuha, summa naksuha lahma, sa'an nan kuma mu sanya musu nama a jikinsu. Falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Yayin da gaskiya ta bayyana gare shi, sai ya ce yanzu na miƙa wuya, na san sakankance da cewa Allah mai iko ne akan komai. Ka karanta ayar gaba ko mu gama da wannan tukunna?
Bakin nan mun ka tsaya.
Waɗannan ayoyi malaman tafsir suna da maganganu da yawa a kansu, amma
Suna da alaƙa da ta gaba.
suna da alaƙa da ta gabansu kuma suna da alaƙa da ta bayansu. Allah yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane ga labarin wani sarki da aka yi a lokacin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda Allah ta'ala ba mu mulki. Allah ya kira shi da cewa an atahu Allahul mulka. Yayi jayayya, hajji Ibrahim fi rabbih, yayi musu da Annabi Ibrahim akan lamarin Ubangiji. Saboda me? An atahu Allahul mulk, saboda Allah ta'ala ba shi mulki. Dalilin samun mulkin sa yasa yana ta dagawa, yana girman kai. Akwai daga cikin bayin Allah wanda in Allah ya ƙyale su da talaucin su, za a gansu su fi kowa tsoron Allah, za a gansu a natse, amma Allah yana ba su baiwa da ni'ima, sai kuma su fara kangarewa, suna ma mutane fajirci, suna girman kai, suna ɗagawa. Ba kuma ƴaƴan kowa ba ne. In ka faɗe su, ka faɗi iyayensu, ba wanda ya san iyayen nasu. Dalilin su ne ma wataƙila aka san iyayen nasu saboda ni'imar da Allah ya ba su. Wani ubansa matsiyaci ne, talaka ne. Wani ubansa in an faɗi mutum 1000 a garin ba za ka ji sunansa. Amma in Allah ta'ala ya ba shi wata baiwa, sai ya fara ɗagawa, ya fara girman kai, yana jiji da kai, yana tsammanin cewa ya fi kowa saboda Allah ta'ala ba shi wani mulki. To shine Allah ta'ala ce an atahu Allahul mulka, saboda Allah ba shi mulki ya zo ya fara girman kai, yana jayayya da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. A ƙa'idar musulunci, idan Allah ya ba mutum baiwa, ka kira shi da baiwarsa ko da ba ka san sa. Ka gane Allah ta'ala cewa an atahu Allahul mulka, Allah ya ba shi mulki, to ka kira shi da mulkinsa. Ko kafiri ne yake mulkar ku, ku ba shi girman sa Allah ya ba shi. Kar ku mai zafin kai, kar ku mai tawaye, kar ku mai shegantaka. A duk wanda Allah ya ba falala, ku tabbata mai da falalarsa. Ko da ko shaƙi ne, ku tabbata da shaƙi ne, kuma ku tabbata mai da wannan falalar Allah ta'ala ya bashi. Kun fahimta? Yayin da ka kangare ka ce kai ba za ka bashi girman da Allah ya bashi ba, kana jayayya ne da abin da Allah ta'ala yake bayarwa na baiwarsa. To sai Allah ta'ala ce idh qala Ibrahimu rabbi allazi yuhyi wa yumiitu. Annabi Ibrahim ya gaya masa cewa to kai kana jayayya da mutane, me yasa? Saboda shi wannan mai mulkin yana da awar shi ma Allah ne. Malaman tafsiri suka ce dalilin wannan ayar, kamar yadda da yawa daga cikin suka kawo, cewa yana da kuɗi a ƙarƙashin mulkinsa, da haka duk abincin da ya fito garin sai shi tara shi a ƙarƙashinsa. Kun fahimta? Ya tara abincin garin gaba ɗaya, sai ya yi tsanani, sai kowa ya dinga zo ana auna masa, ana auna mai. In ka shigo sai ce man rabbuk, man ilahuk, waye Ubangijinka, waye shugabanka? Zai ce kai ne. Sai ce ku auna masa, miru lahu, ku auna mai. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam shi ma sai zo auna mai. Yana zuwa sai ya ce masa man rabbuk, man ilahuk? Sai ce rabbi allazi yuhyi wa yumiitu. Yace Ubangiji na shine wanda yake rayawa kuma yake kashewa. Yace to kuma ka meye wannan magana da kake yi? Sai ce ni kenan kake nufi. Yace abin da ya tabbata maka da cewa ni kake nufi, sai ya sa a ji a ɗauko mai mutanen da aka yanke musu hukuncin kisa a gidan yari. Dukkan su yanke musu hukuncin kisa. Ana zuwa ɗaya sai ya kashe shi, sai ya kyala ɗaya. Sai ce kaga kenan ana uhyi wa umitu, na kashe wannan, na raya wannan. Comedy kenan, wasan kwaikwayo ne ya tsammani abu. Sai Annabi Ibrahim ya ce mai a'a tsaya malam, idan ka ce ana uhyi wa umitu, ka ce wannan wasan kwaikwayon da kai shine kana kashewa kana rayawa, to fa inna Allah, shi Allah, kaga yanzu a nan wato ku dubi girman Allah subhanahu wataala. Balaga Qur'ani ta kai inda ta kai malam. Shi yasa ba wanda zai kirkiri Qur'ani wallahi. Kana farawa sai an ce wannan magana banza kake, ba Qur'ani kake faɗi ba. Dubin da Allah ya magana, ya ce alam tar ila allazi haji Ibrahim fi rabbih.
Bai ce wani abu, sai ce fi rabbi, saboda yanzu magana halitta ake. Ya ce fi rabbi, dangane ga lamarin ubangijinsa. An atahu Allahul mulk, Ubangiji shi yake ba da mai mulki. To saboda za a yi amfani da kalmar Allahu, Allah shi ke bayarwa, saboda nan Allah sai ke amfani da kalmar rabbu a matsayin mai bayarwa. Kun fahimta? Sai ya sanya ana jayayya ne akan sunan rabbu. To da aka zo kuma magana ba da mulkin, rabbu komai na iya shiga cikin wannan sunan, amma Allahu ba mai shiga cikinsa. Sai Allah ta'ala ifradin sunansa a nan, sai ya ce an atahu Allahul mulka. Irinta sai Allah ta'ala ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Kaga qulillahumma ai Allahu yu'til mulka, an atahu Allahul mulka. Kaga sun fito? To wannan ba Qur'ani babu inda zaka samu kyakkyawan zance irin wannan. To da aka zo wannan, sai aka zo yanzu kuma maganar da ba mai yi sai ismullahi din. Sai ce iz qala Ibrahimu rabbi allazi yuhyi wa yumiit. Sai ce Ubangiji na shi ke rayawa yake kashewa. Sai aka zo da shi dan wannan sunan ya fada cikin sa. Sai ce ana uhyi wa umiitu, ni ma ina kashewa ina rayawa. Sai Ibrahim ya ce masa fa inna Allaha, bai ce fa inna rabbi ba, sai ce fa inna Allaha, to shi Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq, yana zuwa da rana daga gabas, fa ati biha min al-maghrib, kai ka zo da ta daga yamma in ka isa. Shi Allah din wanda ake bautawa yana zuwa da rana daga gabas, kai ka zo da ta daga yamma yanzu. Fa buhita allazi kafar, nan da nan kawai sai imauci. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Allah ba ya ce da mutane wanda suka sanci azalimi. Shi yasa in aka je muqabala, mai ilimi shi ke kayarwa. Akwai garin da malami ya dinga wa'azi akan shi'a kafirci ne, shi'a ba daidai ba ne, sai yan shi'a suka dinga mai ihu, su ne akan gaskiya, su ne kaza. Sai suka kira muqabala, aka zo za a haɗa yi muqabala. Suka ce su ne asali, ya ce ba ku ba ne asali. Suka ce su ne, ya ce ba ku ba ne. To muqabala ba ilimi bace, wayo ce. Da aka zo an yi alƙawari a taru a masallacin gari, suka riga shi zuwa, suka taru taron cincirun da 'yan shi'a suna cikin masallaci, shi sai zuwa ƙarshe. Yana zuwa sai ɗibi takalmansa, sai ya sa a hamutansa, sai ya shigo masallaci, sai ya zo ya zauna, ya yi haka da takalminsa. Sai ɗaya daga cikin 'yan shi'a ya so ya wawuntar da wannan malamin, don ya nuna mutane ai malamin nan ma wawa ne, ba gidaje ne. Ya ce haba malam, ana araka hankali kana harkar hauka, yaya za a yi kowa aji takalminsa a waje, kai kuma ka zo da takalminka a makale a hamata? Sai ya ce eh, abin da ya sa na zo da takalmi na a hamata ta, saboda na ga wajen yan shi'a suna da yawa, kuma kaga yan shi'a muna labarin cewa barayin takalma ne a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kaga bai kamata in bar takalmi a can ba, shi yasa na shigo da su. Sai mutane suka fara, a da mun ku barayin takalmi ne ma a zamanin annabi. Sai suka fara kallon juna, sai ɗaya ce dakata dakata, wa ya gaya maka akwai yan shi'a a zamanin annabi, balle kai mana sharrin mu barayi ne? Sai ce au, dama babu yan shi'a zamanin annabi, kuke ce mana ku zaman daga annabi kuke, to ku gaya mana na ku samu asali addinin ku. Shikenan muƙabala ta ƙare. Haka akwai muƙabala da aka yi ta gaba ɗaya duniya, ita ake ce mu'asra muqabalatan fil alam, muqabala ta fi kowace sauri, a cikin sakan 10 an gama ta. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah mai rahama, ya je wani gari sai tarar da malaman garin sun ce ko wani malami a garin nan ana rigima da shi, ya san gaibu. Ya ce mu je wajen saka ce malam ko an ji bata lokaci za in ka je ma'ayoyin da za ka kama duk mun kama bai da su ba, duk hadisan da za ka mun kama bai da su ba, ya za ka yi da shi? Ya ce mu je dai. Ana zuwa Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ce kai ne kake da awar kasan gaibu? Ya ce ƙwarai kuwa ni ne. Ya ce to na zo mai muƙabala, ce na shirya. Sai Albani ce ta mai ina da sharuɗa. Sai ce to me sharuɗin naka? Sai Albani ce to muƙabala ta ƙare. Kai da ka san gaibu, ai ba sai ka tambaye ni me sharuɗi na bai, ka ce na sani. Ka fahimta? Haka wani ya taɓa da'awar ya san gaibu, sai aka rubuta mai takarda, aka kai mai, aka ce to kana Misira, mu muna Baghdad, in ka isa ka gaya mana sunan wanda ya rubuta takardar daga Baghdad, yanzu an kai mai ta a Misira. Da iya faɗi ba shi ke naka to kaga kai ma ƙarya kake, baka san gaibu ba. Ya kamata mu tsaya nan sai gobe mu tashi a aya ta gaba ko mu dawo gobe insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi dai Allah ba mu larasa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wasu bayan Allah da annan masallaci sun ba da gudunmu naira 150,000, sun ce ba sa so a san sunansu, Allah ya saka musu da alkhairi, da niyyar Allah ya buɗa musu a kasuwancinsu. MDABS wadata shi ma ya ba da naira 50,000.
Allah ta'ala ya saka masa alkhairi. Wani bawan Allah ya kawo ne a 100, shi ma muna mai addu'a Allah biya masa da bukatunsa. Wata baiwa Allah ta aiko da sadakar dabino, tana neman malai mata addu'a Allah biya mata da bukatunta na yau da kullum. Allah biya maki da bukatunki na yau da kullum. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.